Annabi wanda zai zama wa shari'a, wannan kamar rishin rufe wahayi ne. Kuma Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sannan kuma ka zo ka fifita wannan salati akan karanta ka alqur'ani so 6,000 ko 600. Ina dalili? Al-fada'il habibi ba su tabbata sai in annabi ya tabbatar da su. Ka gane? Ka zo ka wanda zai zama wa shari'a ni'mati wa raditu lakum al-islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah, musulman duk duniya, muna barka da sallah. Muna taya kanmu yau Allah ya haɗa mana salloli guda biyu a rana ɗaya. Muna da idi na layya, muna da idi kuma ta juma'a, wanda a duk sati musulman duniya suna yin ta. To wannan idi ita ma na layya ta zo mana da babban kamu. Wannan idi ita ma wato kamar wancan idi ne. Ita ma kamar wancan idi da ta wuce ta azumi, an yi babban kamu in ba ku manta ba, ko ba haka ba? To wannan shi ma mun yi babban kamu. Kuma abin mamaki, wai professor ne ba, wai yana ta'addi in an isa a kawo masa inda annabi zai tashi daga kabarinsa ya je wani guri. Amma shi wannan yana da dama-dama, ya yadda manzon Allah din a raye, amma yana nan kamar a sel, ba zai iya ya je ko ina ba a gurinsa. Wato wai sun yi kamar muƙabala ne da Sayyidi Ahmad ibn Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi a makarantansu. To shine wai sun kure shi, bayan sun tashi ma har sai da ya biyo shi ɗakinsa. Da ya biyo shi ɗakinsa ya ce shi fa ya yadda cewa manzon Allah yana raye. Dalilai, saboda duk mutumin da yawa manzon Allah sallama ko salati za a da masa ruhinsa ya amsa yana ji. Da kuma dalilin cewa duk ruhin muminai ana sa su a cikin wani tsuntsaye suna yawo. To ya yarda da wayannan hadisai, amma shi matsalar to a kawo masa inda cewa manzon Allah zai fita a kabarinsa ya je wani guri. Ya ce to har garin Allah ya waye, wai sai di Ahmad, Allah ya jaddada masa rahama, dan uwan Sayyidi Bashir, suna ɗaki ɗaya da Sayyidi Bashir Ibnu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya yi wafati ina ji kusan shekaru 10 da suka wuce. Wai Sayyidi Ahmad bai iya kawo masa dalili na cewa manzon Allah zai iya ya bar kabarinsa ya je wani waje ba. To don Allah yanzu wanda ya kamata a ce masa doctor. Wai ta Hausawa ga wani abu akan matan sarki da da ido da ta gani. Wannan fa ba karatun nisa ba ne ba, karatu ne. In ma tafsiri kake yi, in ma menene zaka zo cikin wannan karatun cikin sauƙi. Amma da farko bari mu sa mana Sheikh Yusufun Nabahani ya ba shi ansa. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Alaihi wa sallimu taslima. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u. Lama ata baital Ja'u. Amsan ya fita ba. Lamma ata baital muqaddas ja'u. Lamma ata baital muqaddas ja'u. Salla bihim wa hum ladayhi wida'u. Kana al-imam wa kulluhum ma'muma. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u. Lamma ata baital muqaddas ja'u. Salla bihim wa hum ladayhi wila'u. Kana al-imam wa kulluhum ma'muma. Alayhi wa sallimu taslima. Ash-shaykh al-doktor al-professor. Ina ji mutumin Nijar ne. Kamalan mutumin Nijar, professor, a koma makaranta, wannan ta'addin ba inda zai je. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. To yanzu kam ai kun san ina na dosa ai ko? Mun zo suratul Isra'i. Dan professor ya yi mana ta'addi cewa mas'alar kuma ba mu isa mu kawo masa dalili ba, cewa manzon Allah ya bar inda yake ya tafi wani guri. Ya ce wannan a'a, haihata haihata. Ya ce ba su isa su kawo wannan mas'alar ba. Ni kuma na ce a sauwake zan kawo maka, akramakallahu, a doktor. Wannan ka zo ka kwashi karatu kyauta, ba sai ka je jami'a ba. Ni wata rana ba ina so in je a rufe wayannan kofofin mana. Ni ina so in je in ga malaman da suke baiwa wayannan doktor ɗin. Da Allah yanzu wannan matsalar har ka zo kana kuri wai ba a isa a baka amsa ba. Abu gashi nan simple. To mu dawo, kaji dai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Sarki ya sarkaka daga duk wani abin da zaka tuno a zuciyarka, Allah ya wuce nan. Asra bi abdihi, wanda ya tafiyar da bawansa lailan cikin wani yankin dare, minal masjidil harami, daga masallacin Ka'aba, ilal masjidil Aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa shine Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina. Dan Allah an yi wannan tafiyan ko ba a yi ba? Doktor zan ai doktor nake tambaya. A professor na Niger nake tambaya. Dan Allah an yi Isra'i ko ba a yi ba? An yi. Shi yasa na ɗauko Ibnu Kasir. Ga ta malam. Ga tafsirin Ibnu Kasir na ɗauko a tafsirin suratul Isra'i. Ya kamata a cikin aljihunsa ai ma'ara masa bashi. Kamar zance ko? To ya kawo hadisai hanyoyi daban-daban da wanda suka ruwaito a labarin Isra'i da Mi'raji. To na ɗauko a shafi na 7, tariqul ukhra an Anas ibn Malik. An fahimta ko? To.
To daga nan idan ka ɗauko haddasna Anas ibn Malik anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala utitu bidabbatin fawqa al-himar wa duna al-baghli haduha inda muntaha tarfi. Jibrilu ya zo da burak. Buraki shine dabban da ya fi jaki bai kai doki ba, ana kiranta da buraki. To wannan shi aka ɗauko aka kawo. An bayan zancen ko? Wa ya zo da shi? Jibrilu alaihi salam. An bayyana ko? Don manzon Allah a ranar an yi kira, manzon Allah ubangijinsa yana so ya gana da shi. A famina? To wannan dabban in ya tashi tafiya iya ƙarshen ganinsa a nan yake ajiye kafansa. Jirgi ma bai kamar inda kasan keke ne a wajensa. Kamar zancen ko? Farakibtu, sai na hau, wa ma'i Jibrilu alayhi salam, fasirtu, sai na kasance, fakala, sai ya ce min anzil fasalli, fasallaitu. Suka je wani guri, ya ce wa manzo Allah sauka ka yi sallah a nan. Ya sauka ya yi sallah. Jibrilu ya tambaye shi, a tadri aina sallaita, shin ka san a ina ka yi sallah? Sallaita bidibatin wa ilaiha muhajaratun. Yace ka sauka ne a Taiba, ma'ana a Madina kenan. Sun makala inzil, suna cikin tafiya sai ya ce maka sauka, fasalli kai sallah, fasallaitu, sai na yi sallah. Fakala atadri aina sallaita? Sallaita bi turi sina. Yace a turi sina kai sallah, inda Allah ya gana da Annabi Musa. Kuna fahimta? Haisu kallama Allah Musa, inda Allah ya yi magana da Annabi Musa. Sun makala inzil, suna tafiya sai ya ce sauka, fasalli ka yi sallah, fasallaitu, sai na yi sallah. Fakala atadri aina sallaita, shin ka san a ina ka yi sallah? Sallaita bi baiti lahamin haisu wulida Isa alaihi salam. Kun fahimci zancen? Summa dakhaltu baital maqdis. To an zo wajen ba. Sai muka shiga Baitul Maqdis. Amma zancen? Fa jama'a li al-anbiya'u alaihimus salamu, faqaddamani Jibrilu alaihi salamu hatta amamtuhum. Yace sai na zo, Allah ya tara min dukkanin annabawa 124,000. A ina? A Baitul Maqdis. Dala annabawan duka shin sun mutu ko ba su mutu ba duka? Ta fahimci sun mutu ko ba su mutu ba? To duk Allah kuma dukkan a Baitul Maqdis suka mutu. Kai kaddara ma a Baitul Maqdis din suka mutu. Duk a cikin masallacin aka binne su? Ba daga wani ko ba wani anguwa ba aka binne su? Suka tashi suka zo masallacin. Misali yanzu a ce a nan ne Baitul Maqdis din. Ba muna da makabartu biyu ba nan kusa? To ana taro a nan. In dai sun zo nan kan ba tashi suka yi suka zo nan din ba? Ko ba haka ba? To ya za mu yi da wannan professor? Professor ya ce shi bai yadda ba, babu amsa. Wai kwana suka yi, Saidi Ahmad bai iya ya bashi amsa ba, kuma yana ta'addi ba wanda ya isa ya kawo. Amma zan ce ko cewa manzon Allah zai tashi daga kabarinsa ya je wannan. To wayannan daga ina suka tashi suka zo Baitul Maqdis? Shine tambayar da nake wa professor. Da girman kujerarka a Nijeri, mutumin Niger. Yanzu Shehu Yusufu Abu Nafahani ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lama ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imam wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima. Shau Yusufun da Bahani ba tasuniya ya faɗa ba, daga hadisi ya ɗauko.
Kun ji ko? Me annabi manzon Allah ya ce? Summa dakhaltu baital maqdis, sai na shigo baitul maqdis, fa jama'a li al-anbiya'u alaihimus salam. Sai Allah ya tara min dukkanin annabawa 124,000 suka bar kaburrukansu, suka tashi suka zo baitul maqdis. To abin da zai baka mamaki din, alprofeso dalacin da yake bai fasara suratul Isra'i ba. Malam bai san tafsirin Qur'ani bai iso ba. To bari mu kai shi kafin ya iso. An fahimci zancen ko? To fakaddamani Jibrilu, sai Jibrilu ya gabatar da ni. Ana shigowa shi ma manzo Allah aka gaisa, aka gaisa, da aka gaisa zai shiga cikin sahu. Jibrilu ya ce ina ya so ai anta imamuhum, kai ne shugabansu, wuce gaba, kai ne limami yau, kai za ka yi musu sallah. Kuma abin da zai baka mamaki, wala da mu matattu gashi suna sallah. In ka mutu kuma ai ba magana ibada ba, in ka mutu kam ai kasa ne zai dagargaje, zai ci nama gaba ɗaya, ko ba gaba? To wanda sun mutu kasa ya cinye su, to ga su suna sallah. Sallah kuma ba za ta yiwu ba sai da gangan jiki, ruhi ba ta sallah. Shi yasa wasu mutane sun yi kokori su jirkitar da maganar Isra'i su mai da shi mafarki. Tambaya ɗaya aka yi musu sai suka dogi, sun bar takalmi sun gudu. Amma yanzu zancen ko sun gudu. Aka ce a ai Isra'i na ce a to zo mana warule jod hadon, in mafarki ne me ya kawo buraka? Mana yaro, kai da kake mafarki kana buƙata a kawo maka mota yanzu ba, in kana mafarki kawai ba za ka ganka a Amerika, a Ingila, a Saudi, ko ba haka ba? Kana bukatan jirgi? Kana yawo, ai kafin su sauri. To saboda haka shi yasa malamai suka ce to in Isra'i mafarki ne me ya kawo buraka? Suka gudu dogi sun tafi, ba amsa. Ba ku ji da farkon hadisin ba aka kawo buraka, ganinsa iya ƙarshen ganinsa a nan yake ajewa. Farakiftu ya ce na hau. A to ai ka san daga nan ba mafarki ba ne. Ka gane ba? Yanzu mahajjata da suka tafi aikin hajji ba jirgi aka kawo ba, suka shiga ya tashi da su, mafarki ne? Ba mafarki ba ne. Tun da an kawo jirgi sun shiga to ba mafarki ba ne. Amma wala Allah kai ma cikin kwanan nan kai mafarki ka ganka kada jifan shaidan ko ka tashi ka samu kanka akan gado. Saboda haka malam wayannan doktocin duk na shirita ne ba. Wallahi na raina wai mutum wai har ya kai matsayin professor. Wallahi shi yasa Allah ya saka professor Makari ya ce wallahi duk professor a takarda ne. Allah ya ce duk a takarda ne. Yanzu maka da suka tashi daga Makka fa kafin su je Baitul Maqdis, manzon Allah ya ce Lailatul Usriya bi daren da aka yi masa Isra'i, ya ce na ga Annabi Musa a saye a cikin kabarinsa yana sallah. Wanda annabi manzala ya gaya mana cewa Allah ya tara masa dukkanin annabawa har ya wuce ya yi limanci suka zama mamu, manzon Allah ya zama limami, suka yi sallah raka'a guda biyu. La ilaha illallah. Malam yau zan kunto wa professor kan kura fa. Wallahi tallahi yau da shi zan yi sallah. Allah ba zan raga masa ba. Eh, in ya isa ya fito. Malam wannan filin fa tun da muka fito da izinin Allah sai mun baje duk wani karya. Wallahi tallahi duk wani abin da kake shakka a ɗarika na Shehu Tijjani, billahi da zai in ka haifu ka fito mu haɗu.
Duk wani abin da aka ce an ga manzon Allah ido da ido, an ba shi ɗarika, duk abin da baka yadda ba ka zo mu gwara da kai. Karyan banza. Wai yanzu ba yana so ya kore maganar ya ce bibari sahal zakal mahallu mahalluhu ra'aitu Rasulallahi jaran wa yakzatan. Ja a fili a bayyane, ba mafarki nake ba. Kai a wani yanzu bai ya ce a Paris ma ni na taba ganinsa a Paris. To babarin Madinan ya tafi Paris ba suka hannu. To shi wannan professor wannan yake so ya karya da Allah, saboda kawai kai baka da naira miliyan 1 a kawun naka. In an ce Dangote yana da dala biliyan 10 ko 50 sai ka ce karya ne. Garagalla kai ne dai ba za ka iya gaga manzon Allah ba, saboda kai kazami ne, sai mai datti ne. Amma wanda suka isa suna ganin manzon Allah a mafarki, kuma suna ganin manzon Allah a farke, a hadisi kuma manzon Allah ya tabbatar man ra'ani fil manami fasayarani ya kazatan ada koro ana magana da sannu duk wanda ya ganni a mafarki ya ce da sannu zai ganni a farke ido da ido kuru-kuru. Sai munafukai suka ce wai a lahira. Na ce kai da Allah tabi tabi da Allah gafara kai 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 da Allah kai baka fahimci zance ba, ka koma makaranta. A lahiran kowa ma zai gan shi. To me natijan da za ta maka fasa yani yakzatan nan? A'a, tunda har ka iya ganin sa a nan duniya a mafarki, to jira a duniyan ne zaka gan shi. A lahiran da kafuri da musulmi da Allah lokacin da muka haɗu mu je wajen Annabi Adamu, ba akwai wanda ba zai ga manzo Allah ba rana. Kaji da Allah jahili wawan banza. A'a, wannan bonanza ne annabi yayi maka. A manzancen to mu dawo. Professor, in na masa gaba fa za ka fita daga addini. Billahi da la ilaha, shi bai san wannan maganar nasa ridda ne ba ba. A to duk mutumin da ya karyata sallah lokaci biyar ba ya fita daga sallah ba. Professor fa bai gane karatun ba ba. Amma mu je kuma ba ku fahimci inda zan kai shi ba. Billahi la ilaha illa huwa, in professor bai tuba ba akan wannan zancen nashi, to wallahi tallahi ya ridda. Kan wuyansa zai hau kansa. Don wanda in ka ce baka yadda annabawa suna barin kabarinsu su je wani guri ba, to maganar sallah lokaci guda biyar fa ƙarya ce. Magana ta girma ko bai girma ba? To magana ta girma. In dai wannan maganar usulubin da ya kawo, a'a cewa to a kawo masa inda ma'ana bai yadda manzon Allah zai tashi. To in dai Annabi Musa zai tashi daga kabarinsa ya zo Baitul Maqdis kuma a same shi a sama ta shida, to ya kuma shugaban halitta da Allah a ginna jonna a ginna jona in ba mahaukaci ba, almajiransa su za su iya su tafi, shi kuma shugaban shi an kulle shi a sel ba inda zai je. Da Allah in ba dakiki ba wa zai yadda da wannan malam? Annabi Musa dai yanzu ya ce marartu bi Musa fa huwa qa'imun yusalli fi kabri. Na zo na riski Annabi Musa yana saye a cikin kabarinsa yana sallah. Da aka zo Baitul Maqdis kuma da Annabi Musa aka yi sallah lokaci sallah raka'a guda biyu biyu. Kai mu dawo. Sai da fata kai ta kawo da shugaban halitta ya dawo, ka tabbatar su ɗin ya gani, sai da ya gaya mana siffar Annabi Musa, sai da ya gaya mana siffar Annabi Ibrahim, ya ce Annabi Ibrahim da ni yake kama, in ji manzon Allah. Wai ka tabbatar ya gan su ba, ba wai mafarki ba ko ba shagube ba ne. Ya siffanta mana Annabi Isa alaihi salam. Kuma duk sun bar kabarukansu ne suka taho inda yake, ba a cikin kabarin ya je ya same su ba. Yaya professor? Ai shi yasa malam in na danke su bana yi musu da wasa. Wallahi tallahi yau in ya ji wannan karatu, wallahi sai ya ba zai bacci ba. Zai yi da ya sani bai faɗi wannan maganan ba.
Mu je. An bayan zancen? Hatta amamtuhum fakaddamani Jibrilu, Jibrilu ya gabatar da ni hatta amamtuhum, sai da na zamanto musu limami. Sai da na zamanto musu limami, na wuce na yi musu raka'a guda biyu. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma ata baital muqaddas ja'u. Musaya anan. Al'anbiya'u, annabawa kaf gaba ɗayansu 124,000 a haya'un rayayyu ne, in ji Shan Yusufun Nabahani. Shi kuma daga manzon Allah ya karɓi magana. Al'anbiya'u jami'uhum ahya'u. To kamar mai tambaya sai ya tambaye Shan Yusufun Nabahani, akramaka Allah, sun mutu fa, wani ya fi shekara dubu kaza ba. Ya ce ƙwarai kuwa a raye suke. To me dalili, me hujja? Kul hatu, kawo mana dalilin cewa annabawa rayayyu suke. Ya ce dalili na mafi ƙarfi shine lamma ata baital muqaddasa ja'u, lokacin da shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi ya zo Baitul Maqdis, duk sun taru sun zo. Kaga yanzu prof ya samu amsa ko bai samu ba? Ya samu. Shi ya ce a kawo masa hadisi dalilin da cewa manzon Allah zai fita ya je wani abu, ya je wani guri a cikin kabarinsa. Shehu Yusuf Nabahani kuma ya ce lamma ata baital muqaddasa ja'u. Ko baka fahimci larabci ba ne karɓar Allahu? Ja'u, sun zo. Kuma kai ta ba magana fa yanzu ba mu zo kan shugaban halitta ba fa. A'a, muna magana almajiran manzon Allah ne. Lamma ata baital muqaddasa ja'o. A dan komun professor nan sai na ragargaje shi wallahi tallahi yau. Ka duba ba kawai ka fito shasha titi kawai kana kariya. Yanzu labarin ma fa ya tabbata bai tabbata ba, ba mu zo wajen ba fa. A'a, kawai shi yana gani yayi bankama, ya kwanta yana jujjuyawa. Ka gane ko? A cikin almajirai yana ta yi musu kariya. Wai har yana ba da har yanzu talla in an isa a kawo masa dalilin da manzon Allah zai fita ya bar kabarinsa ya je wani guri. Bayan cewa wai shi Sayyidi Ahmad ya kasa bashi, wai da dare ba har asubahi bai iya bashi amsa ba. Kaga wannan labari hankali ba zai kama ba. Irin gwarzo Sayyidi Ahmad, da wannan bawan Allah ya zo yiwuwar haka sai ya gagari kasan nan. Tammi cikakke ne wallahi tallahi, amma Allah shi kadai ya san abin da ya sa ya ɗauke su. Ai malam, a cikin 'ya'yan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Dr. Haji da Sayyidi Ahmad abun tsoro ne, wallahi abun tsoro ne. Ka gane ko? Amma ya zauna yana yi masa kariya. To mu dawo ga mu yau za mu baka amsa. Lamma ata baital muqaddasa ja'o. Annabi Musa ya bar kabarinsa ya dawo Baitul Maqdis. Akramakallahu, to ya zaka ce wannan? Annabi Ibrahim ya bar kabarinsa ya zo Baitul Maqdis. Annabi Adamu ya bar kabarinsa ya zo Baitul Maqdis. Kuma da suka zo din sallah suka yi. Kai, ya kamar data yake mana magana. Karatu irin wannan ka ce data ya kare? La ilaha illallah. Ya aka yi haka? Inna lillahi. Malam, ina ka da waya to? Ba ni wayan can. Shi yasa ai yanzu
Magana yana shiga cikin shi.
Ya ce akwai kuma. Ya ce akwai kuma. Eh, ya dawo. Eh?
Network ne dama.
Yana yi ko? To. Malam, kar ka yi nisa da Allah, zo ka zauna. Wani abu zai faru, ni ba gani nake ba kuma shikenan yanzu da bai ya nuna min a nan ba da sai mu yi ta karatun a shiririta. A fahimci zancen? Dan na gani muna da wajen 4 gig ko 5, ai zai ishe mu karatu. To, in kuma ba zai saba mu yi maza mu kara. To, bari mu je a gurguje to. An fahimci zancen ko? Sun masa'ida bi ila sama'i duniya, sai ya tafi da ni zuwa ga sama ta duniya. In aka ce sama ta duniya shine wanda muke kallon nan. Fa iza fiha Adamu alaihi salam. Akramakallahu. Yanzu fa ba maganan kasa ake ba fa. Adamu ya bar Baitul Muqaddas ya je sama kuma. Professor shi kuma ya ce bai yadda ba annabawa su bar kabarinsu su je wani guri. To yanzu kuma gashi nan Annabi Adamu da aka yi sallar raka guda biyu da shi a Baitul Maqdis, gashi kuma a sama ta farko. Magana bai girma ba? To mu je mu. Sun masa ida bi ila sama'i saniya, sai aka tafi da ni sama ta biyu. Fa iza biha abna'u khalati Isa wa Yahya alaihi masalam, sai suka wuce sama ta biyu. Da suka je sama ta biyu sai ga Annabi Isa da Annabi Yahaya. Su kam a sama suke ko a kasa suka mutu aka binne su? Ɗaya dama yana sama, ko ba haka ba? Ɗaya kuma a kasa yake. To shi ma suna sama biyu. Kuma ba sun yi, kar ku manta ba, kar ku manta da wannan, sun yi sallah tare da manzon Allah a Baitul Maqdis, dukkansu sun yi sallah. An ban zancen ko? Sun masa ida bi ila sama'i salisa, sai aka tafi da ni zuwa ga sama ta uku. Fa iza fiha Yusufu alaihi salamu, sai ga Annabi Yusuf. Shi kam kowa ya san cewa a nan duniyan shi ma aka yi ya rasu aka binne shi. Dan lokacin da Annabi Musa za su yi tafiya, za su kaura, suka bata. Wannan bata wanda suka yi, aka ce me dalilin batawan mu? Sai aka ce ai mun yi alkawari da Annabi Yusuf cewa in duk lokacin da za a bar kasan a kaura, to a tona kabarinsa a tafi da shi. An fahimci zancen ko? To saboda haka dole in ba mu ɗauka ba, ba za mu samu hanya ba. Shine tsohuwar kissar tsohuwar Banu Isra'ila kenan. Sai aka dawo, Annabi Musa ya ce to wa ya san kabarin Annabi Isa, Annabi Yusuf? Aka ce sai wata tsohuwa. Aka ce tsohuwa da Allah ki nuna. Mai ce a kyauta in nuna muku kabari a kyauta? Sai ya ce me kike so a baki? In ji Annabi Musa. Ya ce tikitin aljanna nake so a bani. Tana da gaskiya. Sai Annabi Musa ya ce ah, kawai ki nuna kabarin shine zan baki tikitin aljanna. Ya ce kai da Allah. Allah ya turo mala'ika ya ce maza ki bata, maza ka bata. Eh, ai ya kai a bayar. To kaga fa matsayin kabari. To kaga Annabi Yusuf a kasa yake, a binne shi har aka tona aka ɗauki kabarinsa kuma aka bar garin. An bayan zancen ko? A sama nawa? A sama ta uku. Sun masa ida bi ila sama'in rabi'a fa iza fiha Haruna alayhi salam, sai ga Annabi Haruna a sama ta huɗu. Sun masa ida bi ila sama'il khamisa fa iza fiha Idrisu alayhi salam. Da muka je sama ta biyar sai ga Idrisu alayhi salam. Sun masa ida bi ila sama'i sadisa, da aka tafi da ni sama ta shida, fa iza fiha Musa alayhi salam. Magana ya girma fa. An bayan zancen? Ku rage fankokin, ko wannan zai ɗauka ai yayi caji yanzu. A rage fankokin. An fahimci zancen? Ku yi saure ku kashe. An fahimci zancen ko? Me farko manzo Allah ya ce? Marartu bi Musa fa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Na yana wucewa ya samu Annabi Musa yana sallah a kabarinsa. Aka zo aka yi sallah da shi a Baitul Maqdis, Annabi Musa. To yanzu an zo sama ta shida sitil ga Annabi Musa.
To professor, ya zamu yi da wannan lamari? To mu dawo karatu a gurguje. Sun masa ida bi ila sama'i sabiya fa iza biya Ibrahimu alayhi salam. Da muka tafi sama ta bakwai sai ga annabi Ibrahimu alayhi salam. Sun masa ida bi fawqa sab'a samawati wa ataitu sidratal muntaha fa gashatni dababatu faharartu sajidan fakila li inni yawma khalaqtu samawati wal arda faradtu alayka wa ala ummatika 50 salatan fakum biha anta wa ummatuka faraja'tu fazalika hatta amurra bi Musa alayhi salam. To mun zo yanzu nace idan bai yadda annabi zai fita daga kabarinsa ya je sallah ba, ya je wani guri ba, to sallan da yanzu muke yi ɗin nan, to akwai shakku a cikinta. Eh? A'a. Gaba ɗaya ya jefa mu a shakku. Annabi Musa a nan duniya ya rasu aka binne shi, ko ba haka ba? Manzo Allah ya gan shi a cikin kabari yana sallah. Bayan haka ya tashi ya je Baitul Maqdis sun yi sallah, ya je ya same shi a sama ta shida, ya wuce ya je ya gana da ubangijinsa. An situ ya dawo sun yi sallama da Annabi Ibrahim, ya zo wajen Annabi Musa ya ce ya kuka yi da Ubangijinka? Ya ce abin da muka yi yana da yawa. Ya ce to wani kyauta aka baka? Ya ce an bani sallah lokaci 50. Ya ce koma al'ummanka ba za su iya ba, a rage maka. To yanzu shi profeso a matsayinsa da bai yadda manzon Allah zai iya ya tashi a kabarinsa ya je wani guri ba, to ya aka yi Annabi Musa ya bar kabarinsa ya je Baitul Maqdis? Bai sai a Baitul Maqdis ba, ya je ta sama ta shida. Bai sai a matsayin zama ya zauna a sama shida ma, har ya rage mana, ya sa aka rage mana sallah daga 50 zuwa 5. Professor, ya za mu yi da wannan labarin? Eh? Kilu ta jabo. To kaga in ka karyata cewa manzon Allah ba zai iya ya fita ya je wani guri ba, to sallah lokaci 5 ya tashi daga aiki. Sallah lokaci guda 5 ya tashi daga aiki. Dan yaya za mu yi baka yadda da na annabi Muhammadu ba, mu yadda da na almajirin annabi Muhammadu. Shi Annabi Musa zai iya, amma annabi Muhammadu ne ba zai iya ba. Aiki bai zama ja ba. Shi ya sa fa in naje na zauna a filin raba gaddama ba mai shigowa. To yanzu wannan professor ta iska, wallahi tallahi daga yanzu ba zai iya kara cewa wani magana ba. Yanzu dai ba mu jawo masa aiki ba. In ka ce annabi Muhammadu ba zai fita daga kabarinsa ya je wani guri ba, to yaya aka yi Annabi Musa manzon Allah ya gan shi a kabarinsa yana sallah, ya je Baitul Muqaddas suka yi sallah, yanzu har ma ya je sama ta shida, da ya je aka ba shi sallah 50 ya dawo. Annabi Musa da shi ya ba da shawara ba za mu iya ba, a rage. Aka je aka rage 5, aka dawo annabi ya ce ba za ku iya ba ba. Aka je aka rage 5, ya dawo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce ba za ku iya ba ba. Ya sake komawa hatta ya zama 5. Da ya zama 5 din ma ya ce, annabi ya ce eh zan gaya maka gaskiya, al'ummanka 5 din ma ba za su iya ba. Farji fas'ali ta hafifa, ka koma ka tambayi har yanzu sauƙi. Ya ce kai ya Musa, naje wajen Ubangiji na hatta na ji kunya. Falako. Eh akwai kunya. Saboda haka ai mana addu'a Allah ya sa mu iya. Sai ya sauko. To kaga yanzu idan ka ce sallah lokaci guda 5, in ka ce abu wani ba zai tashi daga kabarinsa ya je wani guri ba, to yanzu sallah lokaci 5 ɗin nan, professor a doctor ɗan Nijar ka sa mana shakku, ya za mu yi ta yanzu? Ya sa kansa. Kuma wannan yana daga cikin rukunai mafi girma a ibada. Sabon manzon Allah duk sun haɗu akan cewa abinda barinsa take zai za ka zama kafiri ba kamar sallah. To kaga sallar al'ummar musulmin duniya, professor, ka sa musu shakku saboda jahilci da wautanci da dabbanci. To mu dawo.
Yanzu ka aina annabawa muka bayar. Ko ba haka ba? To shi shugaban halitta din yana zuwa ko bai zuwa? A'a, wannan ba ma bai kamata ba in ba da amsa ba. Ai tun da wannan na ba da ya warware wancan. In ka ce wayancan annabawan su za su iya su je inda suke so, amma shi shugaban halitta ne ba zai je ba. To kaga a nan ma kaulasar ya sake hawa kansa. Ko ba fahimta ba ke fero? Amma bari mu bashi amsa. Shi shugaban halittan ya faɗa. Manzo Allah ya ce duk lokacin da wani mutum ya rasu a duniya, sai je na je na halarci kabarin. Ka fahimci zancen? Sai a ɗaga mutum a ajiye shi, sai a ce masa ma za ta kulu fi hazar rajul, me kake faɗa akan wannan mutum? A kabarin waye? A kabarin kowa. In a Ingila kake, in a Amerika kake, in a Nigeria kake, in a Niger ɗin yake, in ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai manzon Allah ya zo cikin kabarinsa. A ce masa me zaka faɗa akan wannan mutum? Shi manzon Allah ya zo a ina yake? A Madina. To ya aka yi zai tashi ya zo kabarinka? Shi kuma shugaban halitta shi ya kai ce ma za ta kulu, me za ka faɗa akan wannan mutum? Wannan shugaban halittar shi ya faɗa. Saboda haka malam, abin da baka sani ba, da Allah ka shigo da bakinka. Ka gane ko? Suna kwatanta addini da kwakwalwarsu. Shi yasa wayannan profesoshin in suka yi magana, in muka yi musu tafi, muka mare su, sai su shuru, ba za su sake magana. Yanzu irin su Professor Rijiya nawa muka daki hancinsu, ba su sake daga kai ba. Saboda irin wayannan hawan kawara da suke yi wa addini. Abinda yanzu ba in ka ce duk yanzu wannan ka share shi, to mu dawo. In ka ce na Shehu Tijjani shine baka yadda ba, sai yanzu har yanzu zan ɗauko maka kuma aiki ja wanda ya fi dusan Uhud nauyi. Billahi la ilaha illa huwa. To Ibnu Taymiyya shi ba ma annabi ba ya ce yana ganin Allah. Manga abu ya girma ko bai girma ba? To yanzu ai dole ka bar ni da nawa na Shehu Tijjani. Dole a ce wa mijin iya billahi la ilaha illa sha ni ba ni da daɗin kamuwa. Eh, baka yadda Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ba, to yaya za mu yi da Ibnu Taymiyya an ce ya ga Allah? Kai, kuma tsakanin Shehu Tijjani da ɗan Taimiyya shekara kusan 500 ne. An bayan zancen ko? In ka ce an kawo wani addini sabo, dan wai an kawo a Shehu Tijjani ya ce ka yi istighfari ko salatin annabi ko hailala, ka ce sabo aka kawo bayan addini ta cika. To Ibnu Taymiyya shi ma yana da auradin da ya bayar. To ni ma ka bar nawa mana, tunda shi ma yana da ɗarika kuma ya ba da auradai. To ni ma ka bar na Shehu nawa mana. Cikin Madarij Salikina Ibnu al-Qayyim ya kawo, Ibnu Taymiyya ya ce man wazaba ya hayyu ya qayyumu 40 marratan fi sana'i subhi lam yamut qalbuhu. Yace duk mutumin har da lokaci, duk wanda ya ɗauki wazifan ya hayyu ya qayyumu kafa 40, kuma ya ba da lokaci, lokacin asbahi, kuma ya ba da amfanin, ya ce zuciyanka ba zai mutu ba. Alai mutane na 'yan iska ne ba. Yanzu sai ka ji shuru na malamin su gaskiya ne. A'a, Shehu Tijjani ne in ya faɗa karya yayi. Yanzu akwai adalci a cikin wannan magana? To lokaci yayi, ba dan haka ba ai ya ishe shi wannan ma. Ya ji barkono. Ka gane ko? Akwai karatuttuka da yawa da na shirya akan wannan abun fa. Amma ai ko wannan ai mun yi sallah da shi ai. Layya ya yi kyau.
Ya sha yanka. Ya sha yanka.
Ya sha yanka. Kuma wala ta lai katon katon rago na yanka. Dan professor ne. Malam bismillah. Na?
Ni tambaya na ba. Kamar yadda idan kai imani, komai Allah zai iya.
Kwarai kuwa.
Imani.
To.
Yanzu bayyana annabin kenan suna nufin Allah ba zai iya ba.
Shi kenan, ai sun raina annabi.
Shi yasa annabi ne ba zai iya ba sauran ai yanzu in ya zo tafsirin wannan hadisi dole ya karanta shi haka. Ko baka fahimta ba? Amma da yake jaki ne ba zai iya ganewa ba. Kamar nan ko zai faɗi hadisin nan ya karanta shi tar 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 ya gama. Cewa manzon Allah ya zo Baitul Maqdis, ya yi sallah da annabawa, ya je sama ta ɗaya ya ga Annabi Adamu, ya je sama ta biyu ya ga Annabi Isa da Yahaya, ya je sama ta uku ya ga Annabi Harun, ya duk zai karanta. Amma wayan nan kan ba su mutu ba ne? Kuma da sun mutu din ba a nan duniya suke ba, a cikin kaburrukansu. To me ya kai su can? Shi yasa kaga ba ilimi ba ne. Shi yasa Allah ke cewa wa man yutil hikmata faqad utiya khairan kasiran. Kuma wani abu ba wai hikima ba ne ba, kiyayya ce ta annabi Allah ya sa musu a zuciya. In dai abun zai ɗaukaka manzon Allah, in dai abun zai sa manzon Allah ya samu daraja, a to yanzu su kuma hawan jinin su zai tashi. Ahasiduhu mut inna aishaka ankadu fa